Shi yasa daga cikin addu'ar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yana neman tsarin Allah daga shugabannin da ba sa tsoron Allah, ba sa tausayin talaka. Wannan shine siffa ta bala'i a shugabanci. Shi yasa Annabi ke cewa: "Allahumma la tusallitu alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna." Ya Allah, kar ka dora mana akan zunubanmu mutane su shugabance mu wanda ba sa tsoronka, ba sa tausayin mu. So duk inda aka samu siffar rashin tsoron Allah da tausayin talaka, to wannan shugabanci ya lalace. Shi yasa a ka'ida da shugabanci a Musulunci, duk decision da za a yi taking shine a fara duba talaka mai rauni. Shine benchmark da ake ɗauka, me in aka yi zai takura. Duk wanda yake babban ɗan kasuwa ko babban ɗan boko ko babban shugaba ko wani mutum, kowa ya san hanyar da zai tsira idan an shiga hali. Amma talaka shine bai da wata dabara. Wani za ka ji zai iya sulalewa fita a ƙasa, wani ya tafi Saudiya, wani ya tafi Ingila, wani ya tafi Amerika ya zauna. Amma talaka babu inda zai je. Wani bai da kuɗin fita daga Kano ko daga Gombe ya je Abuja ko ya je Lagos. To ya zai yi? Mutumin da ke tunanin yayi zai ci, yayi zai yi? Shi sa Annabi daga cikin addu'arsa shine: Allah Ta'ala, a kowane mataki kar ka ɗora jama'ar da ba sa tsoronka kuma ba sa tausayinmu. Muna roƙon Allah Ta'ala, shugabanninmu Allah ya ƙara musu tsoron Allah, ya kuma ƙara musu tausayin talakawa. Allah ya ƙara musu tsoron Allah, Allah ya ƙara musu tausayin talakawa. Allah ya ƙara musu tsoron Allah, ya kuma ƙara musu tausayin talakawa. Mu kuma a yanzu dole mu ƙara wayewa, kamar yadda talakawa ake wayewa ya yi ƙaranci. Dole idan mu zama masu wayewa, masu sanin abin da ya kamata. Idan za mu yi zaɓe, kansila ne, ciyaman ne, ko me za mu zaɓa, mu riƙa duba jama'ar da za su ke jin tsoron Allah, suke tausayin mu. In aka baka ko tirelan taliya ne, ya kwana kaɗan za ta kare, ta kare sai koma gidan jiya. So da haka mu riƙa sanin cewa muna yin abu ne don Allah, don al'umma ta gyaru. In akwai inda aka kuskure, Allah Ta'ala ya yafe mana gaba ɗaya. Allah Ta'ala ya sauwaka mana rayuwa. Allah Ta'ala ya sauwaka mana rayuwa. Allah Ta'ala ya sauwaka mana.